Kasancewar ma'abota amfani da shafin Facebook sun haura sama da mutum biliyan 5 a duniya, don haka yau bidiyon mu zai duba wasu muhimman abubuwa da ya kamata duk ma'aboci amfani da shafin Facebook a ce ya san shi. A ciki har da tambayar da ɗan uwa ya mana a lokacin da muke live a waccan channel ɗin tamu ta Muhab Game. Yan uwa, assalamu alaikum, ni ne tare da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda aka sani, mafiya yawan ma'abota amfani da wayoyin Android suna amfani da shafukan sada zumunta na Facebook. Sai dai duk da zuwan da Facebook ya da abubuwa masu matuƙar amfani, muna nuna masa halin ko in kula. Ta haka ne yake mana tasiri matuƙa gaya. Misali, a wasu lokutan mukan san an shiga cikin account ɗinmu na Facebook har ana sanja mana hotuna ko kuma a saka mana hotuna na baɗala ko makamantan haka. Kai wani lokacin ma har akan tattauna da abokananmu hatta kai ga an damfare su ba tare da mun san hanyar da za mu kare wannan abun ba. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, kada ka manta da ya mana like, share da subscribe, wato S abon da yaren Faransa. Yawa, kamar yadda muka faɗa, shafin sadarwa na Facebook yana da mabiya sama da mutum biliyan 5. Da haka dama kusan kowa yana da wannan application ɗin na Facebook. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna cikin application ɗin mu fara nuna abin da muke son mu nuna a cikinsa. Misali, idan muka shiga application ɗinmu kamar haka, a gefenka na hannun dama za ka ga wasu alamomi guda uku haka, waɗannan wanda suka kwanta. Da fari in ka danna haka, kana dannawa waɗannan fuskokin za su kawo maka. A cikin waɗannan fuskokin muke son mu ɗauki wasu abubuwa guda huɗu mu nuna masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kowa ya san su. Na farko, abu na farko, akwai live videos. To yayin da kake son ka samu live video daidai lokacin da ake yin sa, kowane iri ne, kawai kana danna wajen inda aka rubuta live video kamar haka. Kana dannawa, duk bidiyon da ake yi a daidai wannan lokacin zaka ga ya bayyana maka. Misali kamar wannan, kun ga wannan ana yin sa ne a daidai wannan lokacin. Ga wani nan ma, wannan ma ana yin sa. Haka ma na labarai, in labaran ƙwallo ne, idan labaran duniya ne, in wani abu ne, duk wanda ake yin sa a daidai wannan lokacin zai bayyana maka ba tare da ɓata lokaci ba a cikin Facebook ɗinka da dai sauransu. Kun gan su kamar haka. Abu na gaba wanda za mu nuna shine wato saved. Idan aka ce save, abin da ka gani a cikin Facebook ɗinka kai saving ɗinsu, wato ya zauna a cikin Facebook ɗinka, kama daga hoto ne, bidiyo ne, wasu maganganu ne, duk abin da kai saving a cikin Facebook ɗinka zai shigo cikin nan wajen. Nan idan ya zo zai zauna, duk lokacin da kake buƙatar ka ga wannan bidiyon naka za ka iya dawowa ka gan shi, za ka buɗe mai folder ka gan shi. Misali kamar haka, in muka koma baya sai muke tafiya cikin Facebook ɗinmu, sai na ga wannan abun da na gan shi, to ina so na yi saving ɗinsa akan Facebook ɗin. Ta iya yiwuwa zan nuna wani abokina, amma yanzu ba ni da lokacin da zan kalli wannan bidiyon, ina da abin da zan yi a cikin Facebook. Kawai abin da zan yi, zan danna wannan alamomin guda uku, kun gan su nan, zai kawo min save video. Yana kawo maka wannan fuskar, to zai nuna maka new collection, wato ka saka mai sunan da kake so inda za ka ajiye shi. Misali, mi haka, in muka yi haka sai mu bashi suna, misali mu bashi Muhab misali. Nan gefen create, to in na danna zan iya ci gaba da tafiyata ina amfani da Facebook ɗina. In na gama abin da zan, duk buƙatar da zan biya, ina dawowa nan wajen inda aka sa saved ɗin nan. To tuni wannan bidiyon nawa ya zo cikin save, kuma sunan da na sa mai da shi zan gan shi. Misali kamar haka, kun gan shi nan, ga sunan da na sa mai Muhab. Na gama abin da nake a baya, ina so na kalli bidiyon nawa da kyau, kawai zan taba shi. To ba ma iya yanzu ba, tun daga nan har kwana 30 ne, 40 ne, bayan sati, bayan duk lokacin da na ga dama kawai zan dinga ganin sa. Haka kuma idan ina son goge wannan bidiyon, in na taba nan zan zo can zaɓi na ƙarshe in danna unsaved. Ina danna unsaved zai ce min remove. Remove wato ya bar wajen kenan, na goge shi. Ina taɓa remove shi kenan, na goge shi ba tare da ɓata lokaci ba zai tafi.
To bayan shi, in muka dawo cikin wannan fuskar tamu, mun yi live video, mun yi save, sannan za mu zo mu videos on watch. Wani lokacin ina so na shiga Facebook, kawai bidiyo nake so na kalla, ba na so na ga wani hoto, ba na so na ga wani audio, ba na so na ga wani rubutu da wani yayi. Kawai ni bidiyo na zo kallo. Data ta iya yiwuwa ta kusa karewa, ina so na karar da ita. Kawai in ka zo videos on watch, kana taba shi, duk abin da zai nuna maka a cikin Facebook ɗinka bidiyo ne. Misali kamar haka, kun ga ko me, duk abin da za mu ci karo da shi kawai bidiyo ne, motsi yake. Oh, faɗa, subhanallah.
Zan faɗi wannan magana. Wannan iyaka tana.
Abu na ƙarshe da muke so mu nuna shine memories. Wannan memories ɗin zai baka dama duk abin da ka yi a can baya, ranar ta zagayo ya nuna maka ko kuma ya tunasantar da kai. Misali kamar na yi abu shekara 3, shekara 7, shekara 2 da yin wannan abun, ranar ta zagayo. Kamar yadda za ku ga gidajen talabijin wato suna yin wani shiri na abubuwan da suka faru a rana irin ta yau. To shi ma Facebook ba a bar shi a baya ba, yana nuna irin wa'annan ranar nakun. Misali in na taɓa nan memories, kun ga a rana irin ta yau shekara 3 da suka wuce, ni mai wannan account ɗin na yi sharing wannan abun. Kun ga anan ya ce "On this day 3 years ago", kamar rana irin ta yau shekara 3 da ta wuce ni na saka wannan abun. Haka ma gobe abun da na yi ranar ta zagayo, ranar birthday ɗinsa, za a sanar da ni. Wannan shine amfanin memory. Sai abu mai matukan muhimmanci, abu na ƙarshe wanda za mu nuna a cikin wannan fuska, shine yadda za ka goge Gmail account ɗinka a cikin Facebook ɗinka, ko kuma yadda za ka canza sunanka, ko kuma yadda za ka daɗa lambarka ta da, ko kuma yadda za ka daɗa lambarka a cikin Facebook ɗinka, ko kuma za ka goge ta. Da fari in muka shiga setting and privacy kamar haka, gashi nan zaɓi na biyun ƙarshe. Za mu shiga cikin setting. Idan ya buɗe mana wannan fuskar kamar haka, da farko za ku ga an sa personal information, wato bayanan ka naka na kanka. Shi za mu taɓa. Daga bisani a farko ya saka mana name, email, phone number da kuma sauransu. Mu abu uku ne ya kawo muna. Za mu taɓa name. Yauwa, idan muka zo nan suna uku ne a wannan Facebook account ɗin. Kun ga gashi ɗaya, biyu, uku. Sai nake so na sanja sunana duka, ko kuma ina so na ƙara wani abu a sunana wanda abokaina za su dinga gani na. Kawai ina taɓa wannan edit kamar haka, zan iya gogewa. Misali ina so na gan shi haka, kun ga na goge. Ina zuwa ƙasa zan danna review change, wannan ɗan shuɗi-shuɗin wajen. Ina taɓa shi saboda Facebook yana so ya kiyaye min sirrika na, ba kowa ne zai zo ya dinga canza abubuwa ba. Wani zai iya ɗaukan maka waya ya ce zai canza maka abu. Dole sai na saka password ɗina na Facebook ɗin nan.
Ina saka password ɗina na Facebook.
Gashi inda aka bani damar na saka password ɗina na Facebook. Ina saka password ɗina na Facebook, shikenan, wato wannan sunan zai sanju. Misali kamar haka. To mu anan ba ma buƙatar mu sanja sunanmu na Facebook, ko kuma mun yi ƙoƙarin, na yi ƙoƙarin sanja sunana na Facebook amma bai sanji ba. Saboda me? Saboda ya ce mun na sanja sunana a baya, don haka dole sai na jira kwana 60. Bayan kwana 60 zan iya samun damar canza sunana. Akwai wani abu sharaɗi a nan. In ka sanja sunanka yau, to sai ka jira kwana 60 za ka iya sake sanja sunanka. Kun gani a nan na sanja sunana, na taɓa wani abu a cikin sunana. Dole sai na jira bayan kwana 60, wato wata 2, sannan zan iya sake sanja sunana. Sai abu na ƙasa, wato shine email address. Za mu shiga kamar haka. Idan muna so mu goge email ɗin da muke amfani da shi da a Facebook mu saka wani, kai tsaye kawai za mu taɓa nan, gashi nan an sa mana remove.
Muna taɓa remove, ina danna remove email, tunda a baya na saka password ɗina na Facebook, ba zai buƙaci in sake saka password ɗina na Facebook ba, ya san ni ne nake amfani yanzu. Ina taɓa remove email, to wannan email ɗin zai sauka akan Facebook ɗina. Don haka mu yanzu ba ma so mu goge email ɗinmu na Facebook. To idan ina so in daɗa email address ɗina, in saka wani email address ɗina, gashi nan an saka add email address na biyun ƙarshe kenan. Ina zuwa nan wajen zan rubuta email ɗin da nake so na daɗa, sai in danna masa add email. Shikenan ya daɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Na ƙara wani email ɗin da nake so mutane su dinga email ɗin da nake so mutane su dinga nema na da shi da dai sauransu. Yawa, sai abu kusan na ƙarshe shine yadda zaka sanja phone number ka. Wani lokacin zaka ga ka bar ƙasa, ko kuma ka sanja layi, ko kuma kawai kana so ka sanja wata lamba, ko kuma kana so ka daɗa wata lambar da mutane za su iya samun ka yayin da suka shiga cikin profile ɗinka na Facebook. Da fari inda aka rubuta phone number, ko kuma ma baka son phone number a Facebook ɗinka, saboda wani lokacin mutane suna ɗaukar phone number mutane suna kiransa a cikin Facebook ɗinsu. Da fari in ka danna nan wajen, shi ma kamar yadda muka yi a baya, kawai zaka zo wajen remove. Kana danna remove, in ka danna remove number, lambar za ta fita baki ɗaya a cikin Facebook ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. To duka dai a nan bidiyon namu zai dakata. Idan wannan bidiyon ya samu like sama da guda 100, wannan shi yake nunawa jama'a suna son abubuwan da ya danganci Facebook. Don haka za mu ci gaba da kawo bayanai akan wannan fuskokin tun daga kan nan, wannan ɗayan da muka ɗauka, tun daga kan na biyun nan har zuwa ƙasa. Za mu bi kowanne mu dinga kawo bayanan duk abin da ya ƙunsa. Mun gode, sai an jima.